To jama'a, barkanmu da sake saduwa wannan tashar namu mai albarka. Ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Yanzu yanzu rahotanni suke fitowa daga can ƙasar Iran, inda Iran ta yi amfani da spies ta, wato jirgin leƙen asiri. Wannan da kuke gani, wannan jirgin Amurka ne, wato USS Abraham Lincoln. Iran ta bankaɗo wasu bayanai da ke cikin jirgin nan, ta haska, ta duba komai, duk da yawan jiragen da ƙasar Amurka ta jibga a yankin ta Gulf. Ƙasar Iran ta sanar da cewa duk wasu shirin maƙiyansu suna tare da shi, duk wani yunƙuri na kawo musu hari duk suna tattare da bayanan komai, duk motsin ƙasar Amurka, duk motsin wannan jiragen Abraham Lincoln ɗin duk yana tafin hannunsu ne, sai yadda suka ga dama, sai yadda suka ga dama sarrafa wannan tekun. An hango tare da daƙile jirgin leƙen asiri na Amurka a sararin samaniyar tekun Oman a matsayin sabon nunin ƙarfi na mallakar bayanan sirri. Na'urorin radar da shafukan bin tafiye-tafiyen jiragen sama sun tabbatar da nasarar da idon Iran ya samu wajen bin sawu da kuma killace wani ƙaton jirgin leƙen asiri na Amurka wanda yake ƙoƙarin yin leƙe kusa da gaɓar tekun Iran. Menene ya faru a sararin samaniya? Yayin da jiragen Amurka mai lamba AE-7A13 na'urar IQ Global Hawk mai fasahar zamani yake ƙoƙarin yin zirga-zirga domin leƙen asiri a sararin tekun Oman, sai jirgin Iran marasa matuƙi mai lamba 250 ya tashi domin gudanar da aikin daƙile shi cikin ƙwarewa. Jirgi na Iran bai tsaya ga kawai hango jirgin Amurka daga nesa ba, a'a, ya bi ta tsakiyar hanyar da jirgin Amurkan yake bi cikin hikima, wanda hakan ya sa aikin leƙen asiri na Amurka ya koma na kare kai. Yanayin yadda jirgin Iran ɗin yake lilo da sauri ya nuna irin ƙarfinsa na iya sarrafa sararin samaniya, wanda hakan ya tilasta wa ƙaton Amurkan kasancewa ƙarƙashin sa ido kai tsaye tsawon lokaci da yake wurin. Saƙon Iran kuma a bayyane yake: sararin samaniyarmu ba filin wasa ba ne, kuma duk wani motsi na soja da ake son yi a asirce yana ƙarƙashin madubin Iran kowane daƙiƙa. Abin da ya faru a yau ba kawai wucewar jirage ba ne, shaida ce da ke nuna cewa fasahar Iran ta ƙirƙiri sabon tsari. Duk wanda ya zo leƙen asiri, shi za a koma a yi wa leƙen asirin kuma a bi sawunsa. Wani jami'in sojan Isra'ila ya ce, Iran ta zama kamar wata babbar ƙasa mai ƙarfin gaske, ko kuma mu ce abar tsoron Amurka da Isra'ila. Jaridar Maariv ta haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta yi tsokaci kan yadda takaddama take ƙara ƙamari a Gabas ta Tsakiya tsakanin Iran a gefe ɗaya kuma Amurka da Isra'ila a gefe guda. Jaridar ta tambayi ko shugaban Amurka Donald Trump zai ba da umarnin kai hari da makami nan ba da jimawa ba, tare da nuni cewa Iran za ta mayar da martani ta hanyar kai wa Isra'ila hari idan har haka ta ɓata. Jaridar naƙalto tsohon kwamandan tsarin kariya da ke kare hare-haren sama na sojojin Isra'ila, Birgediya Janar mai ritaya Zvika Amoci, ya mai tabbatar da cewa ƙarfin Iran ya ƙaru sosai a watannin nan. Ya bayyana cewa gaskiyar al'amarin akwai sarƙaƙƙiya sosai, domin ba mu kaɗai ba ne a fagen, akwai wani ɓangaren kuma. Ina ba da shawarar cewa kada mu raina maƙiya, musamman ta fuskar fasahar makami mai linzami da sabon sararin samaniya. A wannan fannin Iran ta zama kamar wata babbar ƙasa mai ƙarfin gaske. Haimovic ya ci gaba da magana kan shirin ko-ta-kwana na Isra'ila. Muna cikin takara ne, akwai ɓangarori biyu kuma muna fuskantar juna. A cikin watanni 7 zuwa 8 da suka gabata, Isra'ila ba ta zuba ido tana jiran zagaye na gaba ba, wanda yake a bayyane yake cewa zai zo, kawai lokaci ake jira. Na faɗi haka ne tun watan Yuli. Iran ba ta ɓace a taswira ba, kuma barazanarta da manufofinta har yanzu suna nan. Muna yi wa ƙarfinta ɓarna sosai, amma hakan bai taɓa kai su ga matakin sifiri ba. Game da yadda Iran ta mayar da hankali kan ƙera makami mai linzami, ya bayyana cewa bayan yaƙi sun fahimci cewa idan akwai abu guda ɗaya da ya ba su mafita bayan shekara 15, to shi ne fannin makami mai linzami. Shi ya sa suka koma ƙera su. Akwai waɗanda ba su da kyan saituwa sosai, amma kuma suna da ingantattun makamai masu zuwa daidai inda aka saita su. Ya ƙara da cewa idan aka tattara dukkan bayanai, adadi mai yawa na makamai linzami yana nan tun kafin yaƙi, kuma har yanzu yana nan. Babban ƙalubalen shi ne yadda za a fuskanci wannan adadi mai yawa. Saboda haka ina jin abin da muka gani a watan Yuni Zai iya sake faruwa a daidai wannan lokaci mai girma kuma mafi haɗari a gare mu. Haimovic ya kuma taɓa batun yawan makaman linzami da Iran take da su yanzu da kuma abin da take son cimmawa. A nawa ƙiyasin, suna da kusan adadi ɗaya da na baya, kuma ƙarfinsu na harba makamai ya ɗan taɓu ne kaɗan, amma sun farfaɗo da shi yanzu. A ƙarshe dai mun kai hari wuraren harba makamai da motocin da ke ɗauke da su, mun ga ƙwarewarsu, suna da damar harba jerin makamai daga Haifa har zuwa Beersheba da nufin tsayar da rayuwar jama'a da kuma fitar da su daga yanayin rayuwarsu ta yau da kullum. Daga ƙarshe Haimovic ya ce, shin a wannan karon za su zaɓi wuraren da mutane ke zaune maimakon wurare masu muhimmanci ga ƙasa, don mai da harin ya fi yin tasiri a sassa daban-daban. Akwai hanyoyi da dama ta mahangar Iran kan abin da suke son cimmawa a wannan fafatawar. Lallai Yahudawa sun firgita da abin da suka gani a yaƙin kwana 12 da aka yi da Iran. Mohammad Saifuddin ya bayyana cewa Rundunar Kare Juyin Musulunci ta Iran, Revolution Guard, ta shiga yanayin shirin ko-ta-kwana mafi girma domin tunkarar munanan matsaloli na soja da ke iya faruwa. Wannan ya nuna cewa rikicin ya fita daga matakin barazana zuwa matakin ana katsalandan kai tsaye. Bisa ga bayanan da aka samu, Iran ta fara tura dakaru na musamman, Force of the Shadow, a dukkan iyakokinta na ƙasa da kuma gaɓar tekun Fasha. Haka kuma ta girbe makaman harbo jirage da dakarun ruwa waɗanda ke da ikon tunkarar kowace irin kutse ko wani yunƙuri na bazata. Hasashen Iran ba ya magana ne kan babban hari na mamaya (invasion), a'a, yana magana ne kan wasu taƙaitattun ayyukan soja da ƙwararrun dakarun Amurka za su iya gudanarwa a wasu yankuna masu muhimmanci sosai, ta hanyar amfani da manyan jirage masu saukar ungulu kamar Chinook ko wasu hanyoyin shiga na daban. Saƙon Iran a bayyane yake: duk wani yunƙuri na soja a ƙasa, ko da ƙanƙanin ne, ba zai kasance cikin sauƙi ko cikin gaggawa ba, nan take zai koma zuwa yaƙin da zai janyo asara mai yawa a cikin fili da aka riga aka shirya domin hakan. Wannan shirye-shiryen yana tabbatar da cewa Tehran ba jira take a kawo mata hari ba, a'a, tana ƙulla tarkon da za ta kama maharin ne tun kafin ma harin ya faru.